A hali na bin ba'asin ina aka kwana akan batun aiwatar da waɗannan shawarwari guda 23 da suka gabatar. Mr. Barry Andrews shine shugaban tawagar ƙungiyar Tarayyar Turai da ya bayyana abin da suka gani.
We are very happy to see that there has been very significant progress against
Ya ce mun yi farin ciki da muka ga cewa an samu ci gaba wajen aiwatar da waɗannan shawarwari da muka bayar. Duk da cewa mun fahimci akwai ƙarancin lokaci, saboda wasu daga ciki na buƙatar sauye-sauye na doka da na ɓangaren mulki. Amma mun ba da waɗannan shawarwari ne domin su dace da matakan ƙasa da ƙasa don a kyautata bunƙasa dimokuraɗiyya a Najeriya da ma Afirka da nahiyar.
Buttress democracy to support democracy, not just here in Nigeria.
Shawarwarin da tawagar ƙungiyar Tarayyar Turai suka bayar da sun haɗa da amincewa da jefa ƙuri'a kafin ranar zaɓe ga masu ayyuka na musamman da 'yan Najeriya da ke zaune a ƙasashen ƙetare, batun da har yanzu ake ja in ja a kansa, da duba zaɓuɓɓukan da aka fuskanci taƙaddama. Ƙoƙari ne dai na gyara kayanka da tawagar ƙungiyar Tarayyar Turai da suka sanya idanu akan zaɓen Najeriya ke yi. Da alamun dai baki ya zo daidai tsakanin tawagar ƙungiyar da ƙungiyoyin farar hula da ke aikin sanya idanu akan zaɓuɓɓuka a Najeriya. Mr. Paul James shine manajan gudanarwa a ƙungiyar farar hula ta Yiaga Afirka da ke sanya idanu a zaɓe a Najeriya da ma ƙasashen Afirka.
Mu a namu ganin, wannan sauye-sauyen na iya kawo manyan ingantaccen canje-canje ga zaɓenmu. Muna son yanayin da za a sami kammala duk canje-canjen cikin lokaci da ya dace domin a gwada su a zaɓen jihohi da za a yi na shekara ta 2026 a jihohin Ekiti da Osun kenan, kafin zaɓen 2027 ta Najeriya.
Shugaban hukumar zaɓen Najeriya Farfesa Mahmud Yakubu ya bayyana halin da ake ciki akan shawarwarin da ƙungiyar ta gabatar, musamman waɗanda suka shafi hukumar zaɓen.
The Commission has carefully considered all the eight recommendations.
Ya ce a tsanaki hukumar zaɓe ta duba takwas daga cikin shawarwarin da suka bayar da suka shafi hukumar zaɓe. Tuni mun ɗau mataki akan sassan da ke buƙatar sashin mulki da na hukumar mu. Sannan ana ɗaukan matakai akan sauran sassan da ke buƙatar hukumar zaɓe da sauran masu ruwa da tsaki a harkar zaɓen Najeriya.
Between INEC and other bodies and stakeholders.
Amma wane tasiri ne sanya idanun da tawagar kan yi akan zaɓe ke samarwa ga zaɓen na Najeriya? Honorable Ibrahim Bello Rigacikun ɗan siyasa ne a Najeriya.
Wannan yana tasiri ƙwarai da gaske domin yana taimakawa mu samu abin da kira ci gaba a ainihin zaɓenmu. Kuma alhamdulillahi, a hannun muka samu kama halin yanzu, wannan irin sa ido suka yi zai sa ainihin da gwamnati da hukumar zaɓe da jami'an tsaro su gane cewa duk abin da suke ana kallon su.
Wannan ce ziyara ta uku da tawagar ƙungiyar Tarayyar Turai ta kawo Najeriya tun bayan kammala zaɓe a shekara ta 2023 a ƙoƙarin inganta tsarin zaɓen Najeriya ya kai mizanin na ƙasa da ƙasa, wanda a kowane lokaci yakan bar baya da ƙura. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.